Bismillahirrahmanirrahim. Mata uku gobara. Babi na shida. Ai ba mafarki ba, ko a zahiri sai na miki lilis tunda kin ce ba ki da mutunci ko? Maryam, na ga a cikin kayan gara da aka kawo miki, na ga ba igiyar shanya ko, don haka kada ki matsa min. Ai ke an kawo ki da shi ko? Sosai ma, ba ki ga alama ba ne? Gyara zaman rigarta ta yadda ya kamata. Aisha ta ce, kun ga bayan Allah ya isa, ni ba zan ce wa kowa ta yi haƙuri ba, saboda ba ni da lokacin ku baki ɗaya. In kuma ba za ku yi haƙuri ba, Allah ya ba wa mai rabo sa'a, don wallahi ba wacce zan riƙe. Kanta suka dawo, to tsohuwar munafuka, wa ya ce ki ba da haƙuri ko an kasa da ke kika ɗauka makira? Kai, ko da wasa duk shegiyar matar da ta ƙara kirana da munafuka zan nuna mata halin munafurci yanzu, banzaye marasa aikin yi. Ai ko baki nuna ba mun san sunan, cewar Maryam. Muhsina ta ce, wallahi na yi sanyi. Akwai ruwa ya doki babban zakara. Wallahi na yi sanyi gaskiya. Dan uban zakara ya fita rana man ya gani in bai bushe ba, 'yan rainin hankali. Cewar Maryam da Aisha domin wurin faɗa har haɗa baki suke. Maryam kan Muhsina ta yi. Muhsina ta yi saurin ja da baya tare da ɗaga mata hannu. Allah ya sawwaƙe na haɗa jiki da ke. Ba ki da labarin dambe da kishiya na sa wa miji talauci. Maryamu har zuƙa ta yi. Ai ke sai dai na zane ki domin ba ni da inda zan doka a jikinki sai bulala. Ha ha, kin yi kaɗan. Ko duk danginki aka tara ba wacce za ta iya duka na bale ke kucaka. Aisha sai dariya take har da riƙe ciki. Ana yi muna jin daɗi, ana bari muna jin haushi. Wanda ya gaji bai fasa ba. Muhsina da tabbatar da gaske Maryam take za ta doke ta, ta yi saurin shiga room ɗinta. Tana daga ciki tana magana. Mara kunyar ƙarya, yau da kin gane shayi ruwa ne wallahi. Domin ba abin da zai hana na yi miki ɗan banzan duka yau na ga gatanki. Daga ciki Muhsina ta ce, gata kan da kin gan shi wallahi a ringin kuma. Kuma ma tsoro na ji ba, ina kare kaina ne daga mummunan aikinki, kin san kuma fankan fankan fata kilishi. Dariya Maryam ta yi sosai yacce Muhsina take amsa magana daga ciki. Muhsin tun da ya nufo layin yake kallon mutane bakin ƙofar gidansa. Cikin zuciyarsa ya ce, wace gobarar ce ta tashi a gidan nawa? Lokacin da ya tsaya, motar ko arzikin rufewa ba ta samu ba, saboda hankalinsa duk baya jikinsa. Nan mutane suka fara cewa ga shi nan ma ya iso, ai yanzu sa buɗe gidan, sun bi sun ɗaga mana hankali. Bugun gidan ya shiga yi, su ma kuwa ba su fasa hayaniya ba. Ya kira wayarsu duk ba a ɗauka ba. Aisha da ke gefe tana ta dariya yadda Muhsina take jefo magana ta ɗakinta, bakinta bai mutu ba. Ji ta kamar wayarta yana ringin, ta yi saurin isa wurin. Sunan Sahibi ne ya bayyana a fuskar wayar. Ɗauka ta yi tare da karawa a kunnenta, cikin hasala ya soma magana, ki buɗe mun. To, ta ce da shi domin daga ji ransa yana ɓace. Buɗe mar ta yi. Har ya shigo ba su sani ba. Sai da ya yi wani tsawa da ya sa hankalinsu ya dawo jikinsu. Take ya rikiɗe ya zama namijin zaki. Kowa shiga taitayinsa ya yi. Magana yake bakinsa har yana kumfa. Ku saurara, gidana ba gidan 'yan iska ba ne, ba kuma kasuwa ba ne. Don haka ba za ku mayar da ni ɗan iska ba, kun gane? Kun tara min jama'a a ƙofar gida masu ganin mutuncina za su ce na kasa riƙe gidana. Alhalin ba haka ba ne. So kuke yi na zauce ne iye? Tambayar ku nake. Ƙwarai yau duk wanda ya san Muhsin ya gan shi ya san yau ransa yana ɓace. Muhsina da ke room ɗinta tuni ta fito. Kowa hankalinta ta shiga. Maryam ya ce, ke ce babba, mai ya faru? Nan Maryam ta zayyana mar duk abin da ya faru tun farko. Sosai ya ji baƙin ciki. A ce matansa suna faɗa a kan igiyar shanya. To da sake dole ku sauya tsarin zama gidan nan. Sannan ya koma kan Muhsina, na gaji da halinki wallahi. Maryam ba sa'arki ba ce ko a girma ta girme ki. Ai ko ba komai ya kamata ki ba ta girma. Amma na ga alama ba ki buƙatar zaman lafiya cikin sha'aninki. Daga yau ki taɓa wannan gobe wance, to duk shaiɗanin da ke kanki zan saukar miki shi. Kina ji na, ba zan kai ƙarar kowa ba, amma zan san yacce zan yi da ku nan ba da jimawa ba. Amma ya kamata ka ji daga gare ni ko? Duk ƙanƙantata ni ma ana tauye ni ko? Wannan kuma ɓangaren ki ne, domin saura ƙiris ki kai ni maƙura wallahi. Kai mai mata huɗu ma a unguwar nan suna zaune lafiya, amma ku kullum kamar kaji. To ya isa, ba za ku zamar da ni ƙaramin mutum ba.
Maryam ta dube shi cikin kulawa ta ce, "Baby, ina son ka raba mana gida kawai, na gaji da jaraba, abin gabana ma ya ishe ni." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Aisha kallonta ta yi galala ta ce, "Haba Maryam, raba gida kuma?" Murmushi Muhsin ya yi ya ce, "Ban zama soko ba, kuma wadda ya isa ya sa na raba gidana duk cikinku. Ni ba wai don wani abu ba ne Baby, na yi gudun fitina ne, saboda na gaji da jaraba da an yi abu a ce ni ce babba ko? Eh, haka kuma za ki zauna gidanki ne ki sake kamar kowa, amma maganar raba gida bar shi a gefe," cewar Muhsin. "Hmm baby, amman kuma," sai ta yi shiru. "Ina jin ki," cewar Muhsin. "Faɗi damuwarki." "Ba komai baby." Fasa maganar ta yi saboda ba ya da wani amfani a yanzu, amma za ta sama wa kanta mafita. Muhsin ne da ya ga ba ta da niyyar magana ya ce, "Daga yau in ɗaya daga cikinku ya yi wanki, to kar wata ta ɗauko nata ta yi. Kuma don Allah na tambaye ku, duk faɗin gidana a ce a kan wurin shanya kuke faɗa a wannan abin kunya ne." Dawowa ya kan Aisha, "Ke kuma, ba za ki iya ba su haƙuri ba kenan ko?" "Sahibi, raba ni da su, ba irin haƙurin da ban bayar ba aka yi min banza. Ka ga kuwa ba na sabgarsu. Sun ga za su iya ne, wacce ta gaji bai saba ba, ba na taɓa kowa, amma duk randa aka taɓa ni akwai matsala." Wa ya ce ki ba da haƙuri? In kin ga ba za ki iya gani ba kama gabanki, cewar Muhsina. "A'a dakata tsigalalliya, ban yi da ke ba. Da mai gidan nan nake, kin gane, ki kama kanki, ki tsaya a matsayinki, kin fahimta?" Muhsina saukar mari ne ya sauka a fuskarta wanda ya sa ganin star lokaci ɗaya. "Ka mare ni?" "Na mare ki Muhsina, ko za ki rama ne?" "A kan wata banza? Duk gidana ba banza, sai dai ke ina ga alama ke za ki koma banza, tunda kin sa masifa a ranki. Ya kamata ki yarda makaman yaƙi ki ci gaba da addu'a domin abin da ke jikinki." Duban Aisha ta yi, "A kanki aka mare ni ko?" "Daidai kenan." Room ɗinta ta shiga ta fito hijabinta da 'yar jakarta ta fito. Muhsin zuba mata ido ya yi duk suka bi ta da kallo har ta kai bakin ƙofar fita Muhsin ya ce, "Gida za ki ko?" Wata zuciyar ta ce, "Tafi kawai, me ye amfanin zaman?" Ɓangare ɗaya kuma ta ce, "Ko ma ki zauna kawai shi ya fi sauƙi, domin ko gida kika je ba nasara." Haka ta dawo duk jiki ya yi sanyi. Ba ta kalli kowa ba ta yi shigewarta room ɗinta tana kuka mai taɓa zuciya. Muhsin ne ya dube su ya ce, "A cikin tsarina ba bikon mace, in har ta sa ƙafa ta fita ba tare da izinina ba, wallahi wallahi ba za ni ba, sai dai in ta gaji ta dawo." Bai jira cewar kowa ba ya wuce. Bayan kwana 3 da faruwar haka Hajiya ta zo domin duba lafiyarsu, ba ta tarar da kowa ba a falo. Ta zauna har wani lokaci sai ga Muhsin ya fito da niyyar fita. La maraba da zuwan amarya. Taɓe baki Hajiya ta yi ta ce, "Amaryar da aka watsar da ita tun da aka yi sabbi, haba wane mutum in ji mutuwa, ai ke ce on top." Ka ji shi da daɗin baki. Au, ina matan gidan suke na ji shiru? Suna ciki, cewar Muhsin. Kada ka bi bayansu, na san sun ji ƙamshina ne kishi ya hana su fitowa. A'a Hajiya, jarumai ne fa, bari na yi kiransu. Tashi ya yi ya shiga room ɗinsu ya musu magana. Kowa ya fito amma ban da Muhsina da take fushi har yanzu. Hajiya ta ce, "Ina Muhsina fa, ko tana barci? Ka san abinka da mai juna sai a hankali." Muhsin ya yi dariya ya ce, "Idonta biyu Hajiya, fushi take da mu." A kan me? Ta yi tambayar don neman ƙarin bayani. "Eh to Hajiya, na hana ta yaji ne." "Yaji kuma a wane dalili?" "A kan sun yi faɗa na yi mata magana shi ne ta ɗau jaka za ta gida. Na ce ba da izinina ba." "Kira min ita." Bayan ta fito ta zauna Hajiya ta ce, "Haba Muhsina, wa ya ce miki ana yaji yanzu? Yajin sakarci ne bai kamata ba. Ai mai son ka shi yake maka gyara, maƙiyinka kuwa sai kallo." Muhsina ne ta karkace ta ce, "Hajiya, mari na ya fa kuma bai tambayi ba'asi ba." Hajiya ta dubi Muhsin ta ce, "Alhaji, ba girmanka ba ne marin mace." "Hajiya, Muhsina tana da neman magana. Wallahi a kan igiyar shanya fa na so na fahimtar da ita, amma ta ƙi, har zuga ni ta yi shi ya sa." Hajiya ta ce, "Faɗa kana abu sai ka ce mace. Ka ban kunya wallahi, mijin mace uku an san shi da haƙuri." "Hmm Hajiya, ai sun fara kai ni maƙura wallahi. Ita ma Maryam yanzu tana biye musu. Kin ji wai tana ce min a raba musu wurin zama." Duban Maryam ta yi, "Raba gida kuma a kan me kenan?"
Maryam ta dubi Hajiya da Muhsin ta ce, "Ni fa ba da nufin wani abun ba ne na yi magana, na gaji da fitina ne, a ce kullum ana jin mu a unguwa. Gaskiya na gaji da tashin hankali." Dariyar manya Hajiya ta yi, "Ai zaman da ake shiri kullum, to ba zaman tsakani da Allah kake ba. Ai harshe da haƙori ma suna saɓawa, ban da faɗa ba da zaman lafiya." Muhsin ya dubi Hajiya ya ce, "Ban da faɗa ban da zaman lafiya kuma Hajiya." Maganar Hajiya ya ba wa kowa dariya. "I mana, yanzu dai ku saurara ku ji, kowa yana da 'yanci a gidan nan, kuma bai kamata kuna ɗaga wa mijinku hankali ba. Ina kuke nufin zai je ya samu farin ciki? Haba ku kuwa, ku sauya hali ku zama matan ƙwarai." Hajiya na yi kusan ɗaukar mataki a kan kowa, suna zubda min da mutunci a unguwa, gidana ya zama matattarar gobara. Allah Hajiya har gabana tsinkewa yake in na doso gidan nan. Hajiya ta ce, "Subhanallah, amma kun ji kunya wallahi. Har a ce mijinku na faɗuwar gaba in ya iso muhallinsa." Sai a wannan lokacin Aisha ta ce, "Yanzu dai a yi haƙuri za mu gyara insha Allahu. Ba yau na fara jin wannan zancen kuregen ba daga wurinku." Hajiya ta ce, "Alhaji je ka gida ka tattaro min kayana. Na ga alama sai na ƙwace mijin daga hannunsu. Ku ai kun zo zamanin da ba ku iya riƙe miji ba, amma za ku koya nan ba da daɗewa ba." Maganar Hajiya dariya ta ba su sosai musamman Aisha. "Kuna wasa ko?" Tashi ta yi ba alamar wasa a fuskarta ta wuce room ɗin Maryam. Bin ta suka yi da kallo kawai. Kallon kallo suka shiga yi da juna. Muhsin ne ya tashi ya bi ta zuwa room ɗin Maryam. Sallama ya Hajiya na ganinsa ta ce, "Ina jakar, ka ce min na yi haƙuri na tafi ko? To ba inda za ni wallahi, ko ubanka bai isa ya ce na tafi ba. Na ga alama matanka ba su da hankali ko? Ka mayar da su barin mai sai kallo ko?" Kai Muhsin ya shiga girgizawa saboda bai san ya zai yi da Hajiya ba. In ya ce yanzu ta tafi za ta haɗa shi da Abbansa. Ya dube ta ya ce, "Hajiya na isa na kore ki? Wane ni, ni ɗin banza?" Maganarsa dariya ya ba wa Hajiya yacce ya yi maganar amma ta ci magani. Ta ce, "Wallahi ka zama soko a tsakanin mata. Ana cewa wasu mata maza ashe ka zama maza mata. A ce mata suna caza maka ƙwaƙwalwa saboda kai sakarai ne. To ka san Allah, ba zan tafi ba sai na ga ka sauya ka dawo namijin gaske." Muhsin ya ce, "Hajiya ina iya bakin ƙoƙarina fa a kansu. Yanzu Hajiya ta da za ki amince da kin koma gida zuwa wani sati sai na ɗauko ki, ki zo ki zauna na wani lokaci. Amma yanzu kin zo ba shiri ko?" Tun da ya fara magana take kallon bakinsa har ya kai aya. "Farkon maganarka ka ce da zan yarda. Ka ji maganata ta farko ko ubanka bai isa ba, bare kai ɗan tsailan uwa. In kuma ba za ka ɗauko min ba zan sa ubanka ya kawo min yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba." "Yi haƙuri Hajiya, ban san ranki zai ɓaci haka ba." "Munafuki, na ɗago ka so kake yi na yi zuciya na tafi ko? To zama daram." "A'a Hajiya zauna abinki duk ɗaya ne ba komai." "Oho, in ma da komai wannan damuwarka ce ba tawa ba." Ba yadda Muhsin ya iya ya fita abinsa yana jinjina rikici irin na Hajiya. Maryam ta ce, "Baby Hajiya da gaske take zaman za ta yi?" To masu saurare, bari mu dakata.